Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rikicin Duniya. Shirin da kan kawo muku labaran abun kai cota a jibi, wani lokacin hadda na ban dariya. Haka kuma shirin namu kan zama hatsin barar labaran abubuwan da kan faru a cikin al'umma, duk domin ya zamanto izina kuma madubin dubawa ga 'yan baya. To a cikin shirin namu na wannan rana za ku ji mu da rahoto na musamman akan ɗabi'an nan ta kai ɗa gidan riko, har ma wani matashi da ya tsinci kansa a gidan rikon ya bayyana irin ƙalubalen da yake fuskanta.
Kama da wane ba ta wane, akwai abubuwa da dama da muka rasa sakamakon ba mahaifiyarmu da ta haife mu bace take riƙe da mu. Abubuwa kamar irin shi wa yaro albarka, kusan ya zama na tarbiyyarmu da renon kanmu ya dawo a hannunmu.
Shi ma wani magidanci da aka kawo masa rikon ɗan yayarsa ya bayyana irin ƙalubalen da ya fuskanta.
Ba dama ka bige shi, in ka bige shi zai kira mahaifiyar shi ya gaya mata, mahaifiyar shi za ta yi masifa. Yaron da ya dinga bani ciwon kai, ya dinga bani ciwon kai, ya ɗauki wancan, ya taɓa wancan, ya yi wancan, ya yi wancan, muna ta dai fama. Ƙarshe har ya so ya haɗa ni faɗa da ni da matata.
Za kuma ku ji yadda wata matashiya ta tare a banɗaki kusan kimanin wata guda saboda kawai ba ta son ta biya kuɗin haya.
Matar mai shekara 19 ta bayyana cewa ta fito daga dangi matalauta kuma ba za ta iya biyan sama da yuan 800 ba, kwatankwacin naira 168,537 don biyan kuɗin ɗakin da ya dace.
Muna tafe da rahoton nasiha.
Riba na daga cikin laifuka guda biyu da Allah ya shelanta yaƙi ga duk mai aikata su, wato dai ga duk mai ci ko ta'amuli da riba.
Kuma da yake yau muna Juma'atu babbar rana, muna ɗauke da rahoton fassara huɗu ba harami.
Kowane musulmi ya kamata ya inganta tsakaninsa da Allah, ya kuma yi tanadi domin wannan rana ta ƙarshe, ya sanar da kansa cewa akwai ranar da ba za a iya ganin shi a bayan ƙasa ba, baya motsi, baya iya cin abinci, baya shan komai, an waye gari babu shi gaba ɗaya bayan ƙasa.
Za kuma mu karkare shirin namu da kundin hikaya da sakonnin ra'ayoyin masu sauraro. Waɗannan da ma waɗansu labarai na abun kai cota a jibi har da na ban dariya na nan tafa a cikin shirin namu na Rikicin Duniya na wannan rana. Sunana Mustapha bin Adam da ke riƙe da akalar gabatar da shirin. To madalla mai sauraro, kuma za mu fara yaye labulen shirin namu ne da batun al'adar nan ta al'ummar Hausawa wanda suke kai 'ya'yansu riko gidan 'yan uwa duk domin manufar sada zumunci. Sai dai kuma wannan ɗabi'a ta riƙon 'ya'ya tana nema ta gushe a tarihin rayuwar al'ummar Hausa Fulanin. Ko menene dalilin da ke shirin kawo ƙarshen wa'adin wannan ɗabi'a a cikin al'ummar Hausawa? Za ku ji mu da tattaunawa ta musamman da masu ruwa da tsaki, musamman ma akan yadda wannan ta'ada take a da da yanzu. Amma kafin sannan za mu fara tattaunawa ne da wani matashi wanda ya tsinci talatarsa a Laraba tun bayan da mahaifansa suka kai shi gidan ruko.
Irin wariya ko riƙon da muka fuskanta shine tsangwama, duka, cin mutunci da wariya da sauransu. Shi kuma wannan gida da muka dawo na abokiyar zama mahaifiyarmu, babu waɗannan na wai duka ko cin mutunci ko zagi, babu su, tunda gidan mahaifinmu ne kuma abokiyar zaman mahaifiyarmu ne. Kuma daidai gwargwado, duk da kowa ya san cewa irin zaman da kishiyoyi suke yi na zo mu zauna zo mu saba ne, yau ana mutunci gobe ana faɗa ne, duk kusan hakan take, sai 'yan ƙalilan da Allah ya daidaita nasu zaman. To su ma dai suna daga cikin wayanda Allah ya daidaita nasu zaman, zaman mutunci ake yi har ita ta mahaifiyarmu ta tafi gida jinya. To ta yi ƙoƙari wajen riƙe mu, sai dai kamar yadda Bahaushe ke cewa kama da wane ba ta wane, akwai abubuwa da dama da muka rasa sakamakon ba mahaifiyarmu da ta haife mu bace take riƙe da mu. Abubuwa kamar irin shi wa yaro albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza, ba wa yaro shawara, tsawatarwa yaro akan kada ya yi kaza, ya yi kaza don rayuwarsa ta daidaita. Kusan ya zama na tarbiyyarmu da renon kanmu ya dawo a hannunmu. Kuma wannan abun ya taɓa mu, ya taɓa hukunci da muka yi na rayuwa har izuwa wannan rana. Duk waɗannan abubuwa ne da ba mu same su a tattare da ita ba, amma wajen ba mu abinci in dai akwai to ba ma jin yunwa. Za a dafa kuma za mu ci. Abincin da ake ba mutum ɗaya ma ba zai iya cinyewa ba.
Amma abin da ya fuskanci tarbiyyar yaro, kulawarsa, ji da damuwarsa, in bai da lafiya a tarairaye shi, a ririta shi, a ji da shi, a mai magani, a kula da shi wajen shan maganin, a masa abubuwa dai da uwa take wa uwa, yaro ya ji ɗumin mahaifiyarsa da makamantansu, duka waɗannan abubuwan to ba mu same su ba.
To sai dai yayin da wannan matashi ɗan riko ke kokawa na rashin samun kyakkyawar kulawa daga gidan da aka kai shi riko, a nan ma wani magidanci ne shi ma yake kokawa akan irin bakar wahalar da ya sha saboda rikon wani yaro da aka kawo gidansa, wanda ya ce a yanzu ba shi da sha'awar riƙe ɗan kowa, nasa ma kaɗai sun ishe shi.
Bayan rasuwan babban yayanmu, yana da yara guda biyar, sai aka bani babban Khalifa in riƙe shi a wajena ya ci gaba da zuwa makaranta har ya gama. Muna riƙe shi, sai mahaifiyar shi ta dinga yin amfani da lambar wayar matata, tana yin waya da shi, tana karanta mashi abin da ya dace ya yi da abin da bai dace ya yi ba. Wata rana mu waye gari Khalifa ya tafi makaranta, ba zai dawo ba sai ƙarfe 10 dare, 9 na dare. Ba dama ka bige shi, in ka bige shi zai kira mahaifiyar shi ya gaya mata, mahaifiyar shi za ta yi masifa. Yaron da ya dinga bani ciwon kai, ya dinga bani ciwon kai, ya ɗauki wancan ya taɓa wancan, ya yi wancan, ya yi wancan, muna ta dai fama. Ƙarshe har ya so ya haɗa ni faɗa da ni da matata. Kai, abin da na ga yayi abu shine sai na kira mahaifiyar mu, sai na ce mata kawai yaron nan ya koma gidansu, ni zan ci gaba da biya mashi kuɗin makaranta, tunda makaranta ɗaya yake yi da yarana. Ce ni zan ci gaba da biya mashi kuɗin makaranta, ya koma can ya zauna a gidansu, in ya so lokacin biyan kuɗin makaranta yayi sai su yi min magana sai in biya. Haka dai muka yi ta fama har Allah Subhanahu wa ta'ala ya zo ya raba ni da shi. To shine na yi da na sanin riƙe wannan yaron. Sannan na riƙe ƙanina Adamu, na riƙe ƙanina Ali, na riƙe ƙanina Suleiman. Duk ba wanda bai bani ciwon kai ba. Sun dinga yin faɗa da matata saboda su suna ganin uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, duk abin da aka yi masu suka kira mahaifiyarmu suka faɗa mata, mahaifiyarmu za ta kira ni ta faɗa, ba ta tsaya ta saurare ni ta ji me zan ce mata ba, a'a, kawai inda take shiga ba nan take fita ba, su ɗauki kayana su lalata kayana su tafi yawo, ba dama matana ta iya gaya masa wani magana. Haka muka yi ta fama. Shine ce daga ranar ni gaskiya ba zan ƙara iya ƙara riƙe wani yaro ba.
To da yake dai wannan batu ya shafi al'ummar Hausawa ne, kan hakan ne yasa muka ji ta bakin masanin zamantakewa Ibrahim Hussaini Abdulkarim.
Abin da ya faru shine tsadar rayuwa, lalacewar yara da kuma irin labarai da muke ji na fyaɗe-fyaɗe da sauran abubuwa da wanda yake tasowa daga wurare, har ya zamana kowane uwa, kowace uba yana son ya ga tarbiyyar ta zauna a hannun shi, ya yi iya gwargwadon abin da zai iya yi. Wasu sukan ba da saboda kuma da niyya na badawar. Wani ya karɓo kila saboda baya da haihuwa ne ya ɗau karɓo ya riƙe, wani kuma saboda a haɗa zumunta ya karɓa ya aje, wani kuma ya yi ne saboda yana neman lada ko yarda a cikin 'yan uwan shi yake karɓa. Da mace ma in ta mata aure akan ce mata ga ma 'yar zaman ɗakin ta, a bata wadda za ta mata zaman ɗaki. Amma dai saboda yanayi na rayuwa da tsadar rayuwa da kuma zaman bariki da lalacewar bariki, a duk da sauran abubuwan da suke faruwa ƙauyukan, kila mu da muke zaune birni ba mu da labari sosai a kai, amma dai tsadar rayuwa da kuma irin rayuwar da anka samu yanzu ya zama yana ba wasu wahala na zaunawa a yi abun nan saboda Allah. Duk kuma da rashin addini da karatu. Uwayenmu da suka yi wancan ayyukan suna da karatu, sun san iya adadin lada da kake da shi na irin wannan ƙoƙarin da kai na tsayar da zumunci da kuma na ciyarwa da mutanen da suke gidanka. Tun ba dai ma ba, idan ka karɓo wanda suke maraya ka sa a gidanka, ka kama wani lulluɓe gidanka ne daga wani tashin hankali da fitina da wasu abubuwa da za su yi. Allah sai ya kula maka da wannan gida, saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk yake shafa kan maraya ko kuma yake riƙe maraya ko yake kyautata maraya, muna haka da shi a cikin aljanna, da ya nuna hannayen shi guda biyu yana masu habbai bayani. So akan wannan abubuwan ne mutane da yawa suka ga cewa to tunda aiki ne babba kuma aikin lada, to dole sai shaiɗan ya shiga ya fita ya nuna mutane al'umma cewa kamar aiki ne wanda ba zai yiwu ba, kuma saboda yana son ya denying mutane wannan lada. To kamar ta kasala da ƙananan maganganu da irin juyayi da tashin hankalin da yake zuwa, da kuma su yaran da suka sarka cewa su lalace, wasu don an nuna musu so, wasu kuma don an nuna musu ƙi, wasu kuma don suna tunanin ba gidan uwayensu suke ba. Duka wayannan ka haɗa dalilai ne abubuwa da yawa.
Shin kowanne tasiri al'adar bayar da ɗa riƙo ko kuma karɓa take da ita ga rayuwar iyali? Ummul Khair Abdulmumin Ilyasu ƙwararriya ce masanin halayyar ɗan adam kan zamantakewar iyali, ta bayyana cewa.
Eto, kamar yadda ka faɗa, matsalar tana iya zuwa a fuska biyu ko uku zan ce. Wani lokaci daga gurin su iyayen riƙon, Maybe dalilansu ko niyyarsu na karɓar riƙon. Wani lokacin suna karɓan 'ya'yan ne a matsayin za su gaya ma iyayen cewa za a riƙe su, za a sa su a makaranta and what have you, saboda in ka duba za ka samu yawanci ana ɗauko yaran ne daga ƙauye. To su kuma wani lokaci suna ɗauko su ne kawai da niyyar su zo su rinƙa masa aiki, suna musu bauta. To sai kaga an kawo yaro an kasa kyautata masa, ana mai kallon tunda ba mai gata ba ne, komai ma za a iya masa. Wani lokaci kuma su 'ya'yan zaka samu tarbiyya irin wacce ake musu a gidajensu ya bambanta da inda suka samu a nan. Sai kaga yaro ya kasa coping, saboda ka san rayuwar ƙauye yawanci yaro a sake yake, zai iya yin komai, zai iya zuwa ko ina. To rashin irin wannan saken sai ya takura su, ya hana su zama a nan. Wani lokaci kuma ƙeta ce ta zuciyar yaro, yana ganin ko na ɓata abu ba gidanmu ba ne. To lokaci su kuma iyayen da suke turo 'ya'yan nasu ne sun turo 'ya'yan da buri na ganin 'ya'yansu sun zo maraya, za su samo musu abin duniya. Sai kaga ana yawan an kikkitsa wa yaro wasu abubuwa a zuciya wanda zai zo da su ba na alkhairi ba. To yaro sai ya zo kaga zaman ya kasa yiwuwa. A yanzu irin wannan riƙon ya yi koma baya sosai da sosai, saboda idan ka duba za ka ga irin ƙarfin zumuncin da muke da shi a baya babu shi a yanzu. Na ɗaya, na biyu kuma za ka ga irin yadda aka mai da tarbiyya yanzu, kowa yana kallon just me and my family ne. Sai ka ga iyaye uwa ɗaya uba ɗaya ma wani baya so wani ya tsawatar wa ɗansa. So sai wannan yana contributing ta yadda aka ga zai yi wahala ya iya ba da ɗan shi, zai ga kamar za a takura wa ɗansa. And again, irin sacrifice ɗin da iyaye suke iya yi a baya, kaga mutum ya ɗauko ɗa ya riƙe shi kamar nasa, babu bambanci da nasa. Yanzu yana wahala a samu. Sai kaga mutum ya ɗauko ɗan ɗan uwansa ya zo da shi, nashi suna makaranta, ɗan ɗan uwan yana zaune a gida, sai dai ya aikatau ya kai yaran makaranta ya ɗauko su and all such. To wa'innan abubuwan suna ɗaya daga cikin, kuma wasu suna kallon financial implications. In ka lura yanzu rayuwa ta daɗa yin wahala, wani nashi 'ya'yan da suke gaban shi ma bai gama iya riƙe su yadda ya kamata ba, balle ya ɗauko na wani ya zo ya ƙara. To duka irin wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa yanzu wannan riƙon gaskiya ya yi ƙaranci sosai.
To koya al'umma suke kallon wannan ɗabi'a a yanzu ta yadda ake kai yara riko gidan 'yan uwa da abokan arziki? Wani lokacin ma a zamanin da, idan har za ku iya tunawa, za a iya kawo ɗan riko gidanku idan har kuna yara, har ku girma ba za ku taɓa sanin cewa wannan yaron ɗan riko ne ba, za ku ɗauka cewa shi mahaifaffen gidan ne saboda babu wata wariya ko kyama da ake nuna masa. Wani lokacin idan zaman ɗan riko ya yi daɗi, yakan zama tamkar ɗa a cikin gida wanda ba a taɓa samun bambanci tsakaninsa da 'ya'yan gidan halattattu. Amma kuma wani lokacin akan samu akasi inda marika 'ya'yan suke yin tir da Allah wadai ga yaran da aka kawo musu riko saboda kawai sun fanɗare. To ko menene dalilin da yake sa mafi yawancin lokaci 'ya'yan riko suke fanɗarewa? Wani lokacin kuma za ka ga 'ya'yan rikon ne ba sa samun nagartaccen iyayen riko na ƙwarai, wanda hakan yasa suke fuskantar tsangwama da kyama. A wani lokacin ma a mai da su 'ya'yan mora, ta yadda duk wani kaskanci a cikin gida akan wannan 'ya'yan rikon yake karewa. Shin masu sauraro, a ina gizo yake sakar ta yadda wannan ta'ada a yanzu take nema ta gushe? Domin a yanzu da wuya ka ga cewa iyaye sun haifi ɗa sun kai shi gidan 'yan uwansu ko ƙaninsu ko yayansu ko kuma baffansa domin a riƙe musu wannan ɗan. Shin a ina gizo yake sakan ne? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ta lambar waya 09099030710. Da fatan za a kiyaye kira sako kawai za a turo. To daga wannan batu na ɗan riko, a nan kuma wata budurwa ce ta kwashe kimanin tsawon watanni a ban ɗaki tana kwana saboda kawai tana gudun ta biya kuɗin haya. Wakiliyarmu Hauwa Awal Muhammad na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Budurwa 'yar ƙasar China ta janyo muhawara a shafukan sada zumunta bayan da ta nuna masaukinta da ba a saba gani ba, wato banɗaki mai faɗin kafa 6 a wurin aikin nata, wanda ta biya kuɗin China yuan 50 kacal, kwatankwacin naira 10,533. Banɗakin dai ba amfani da shi a cikin masana'antar kayan cikin gidaje da take aiki. Matar mai shekara 19 ta bayyana cewa ta fito daga dangi matalauta kuma ba za ta iya biyan sama da yuan 800 ba, kwatankwacin naira 168,537 don biyan kuɗin ɗakin da ya dace. Don haka ta tambayi mai gidanta ko za ta iya zama a banɗakin. Wallafa rubutun nata ya yi tasiri, inda yawancin mutane suka yi tsokaci, suka ce tana yada hotunan da bidiyon ne kawai don jan hankali, saboda babu wanda zai iya rayuwa a cikin wannan yanayi. Sai dai mai gidan matar ya yi amfani da kafar sada zumunta, wato intanet, inda ya tabbatar da cewa lallai tana kwana a banɗaki mai kafa 6 a masana'antar tasa. Budurwar da ta dage kan da ta biya ƙarin kuɗin yuan 50, kwatankwacin naira 10,500 33 na ruwa da wutar lantarki a kowane wata, gwara ta kwana a banɗaki, in ji shugaban matar. Matar ta ce mai gidan nata ya yi ƙoƙarin taimaka mata ta nemo gidan haya kusa da masana'antar, amma kuɗin haya ya kai kimanin yuwan 800 zuwa yuwan 1000, kwatankwacin naira 210,673. A halin yanzu tana karɓar albashin ƙasa da yuwan 3,000, kwatankwacin naira 632,017, kuma tana ƙoƙarin yin tanadin kuɗi mai yawa don biyan kuɗin hayar gida. Don haka take ganin hakan bai dace ba, har ma ya bata damar zama a ofis a masana'antar, amma ta yanke shawarar cewa za ta fi samun sirri a banɗakin da ba amfani da shi. Bayan da saƙon ya yaɗu, matar ta bayyana cewa ta daina karatu tun tana shekara 16 domin ta taimaka wa danginta da kuɗi, wanda hakan ya sa wannan aikin ya fi mata muhimmanci. Budurwar dai ta bayyana a shafinta cewa ta kai kimanin wata guda tana zaune a cikin wannan ɗan ƙaramin banɗakin. Hawa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To Hawa'u, ko ke ya kika kare da haya lokacin da kika je karatu kudancin ƙasar nan? Shin ke ma a ban ɗakin kika makale domin biyan kuɗin haya ko kuma a ɗaki? Mai sauraro, kada da ya ku sha'afa, kuna sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio mita 90.7 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu ta gurbin mu na yanar gizo www.amascoradio.ng ko kuma ku bibiye mu ta shafukan mu na sada zumunta, musamman ma dandalin YouTube da muke dora wannan shiri kacokan. Haka kuma kuna da damar turo saƙonnin ra'ayoyinku akan labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a cikin shirin namu na Rikicin Duniya ta lambar waya 09099030710. A don haka, kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta.
Masoyina, ka nemar mana unguwa mai ababen more rayuwa.
Domin samun filaye, gidaje ginannu ko kuma gidajen haya na zamani daidai da bukatunku.
Kamar wutar lantarki, ruwan sha, ingantacciyar hanyar sufuri da ma tsararrun layuka saboda gujewa gobara da shiga motar asibiti.
Ƙwarai kuwa, Anas Ɗanlami ya shahara a fannin dillanci da samar da gidaje da filaye, mai saye yana murna, mai sayarwa yana farin ciki. Domin a daɗe ana yi, tabbas sai gaskiya.
Wai amma ina ne wannan wajen?
Muna nan a kwanar Tsamiya kusa da kwanar da Kumantaka Fani Sau. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar kamfanin Anas Ɗanlami Lar Housing Investment a kan 09112863615.
Masoyina, na yi farin ciki da wannan labari.
Alhaji Anas Ɗanlami Kumantaka, muna maraba da ku a kowane lokaci.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin namu zai dora. To da yake yau muna Juma'atu babbar rana, za mu kawo muku fassarar huɗuba harami wadda maudu'in huɗuba ya yi magana akan tunatarwa akan mutuwa. Sheikh Abdulmutallib Muhammad Awwal Gusau na ɗauke da fassarar wannan huɗuba ta harami wadda Dr. Abdullahi bin Awad Aljuhani ya gabatar a masallacin harami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayani ko kuma a taƙaice summary ko talhisin huɗubar da fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani, limamin masallacin harami na Ka'aba, yayi a yau, yayi ta ne akan abin da ya shafi mutuwa da kuma abin da ake tunatar da mutane a kansa na kada su zamna gidan duniya su yi tsammanin gida ne na zama ba tare da sun yi tanadi da guziri domin wannan rana ta ƙarshe da ta riske su ba. Ita mutuwa ta zama lazim, dole ce ta riske kowane irin musulmi mai imani, ya san cewa dole akwai wannan ranar da in aka wayi gari babu shi a bayan ƙasa, kamar yadda bai tarar da wasu ba, haka ne shi ma wasu ba su tarar da shi ba, zai mutu. To kowane musulmi ya kamata ya inganta tsakaninsa da Allah, ya kuma yi tanadi domin wannan rana ta ƙarshe, ya sanar da kansa cewa akwai ranar da ba za a iya ganin shi a bayan ƙasa ba, baya motsi, baya iya cin abinci, baya shan komai, an waye gari babu shi gaba ɗaya a bayan ƙasa. To wannan yana daga cikin jan hankali da malam yayi da mutane su inganta ayyukansu, saboda makoma guda biyu ce, in ma ta zama makoma ta wuta ko ta zama makoma ta aljanna. Dan adam ba zai wuce waɗannan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu ba, dole ne sai ya tafi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To abin da ake buƙata ga kowane musulmi shine inganta ma kansa lamarin lahirarsa, saboda lazim ko ba makawa kowa sai a tafi gare ta. Sa'an nan mu sani cewa dan adam yana tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, imma alkhairi imma sharri. Dole akwai tsufa, akwai mutuwa, akwai samu, akwai rashi, Akwai wadata, akwai tsanani. Duk ɗan adam baya fita daga cikin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala yake jarabtarsa da su. Sannan kazalika malam yayi kira dangane ga idan muna da ɗan uwa suka mutu, mu kyautata addu'a gare su, mu kyautata addu'a gare su. Wannan baya rasa alaka da mutuwar shi ɗan uwan limamin da ya ja sallah yau, A'id ibn Abdullah ibn Al-Juhani, da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa 'yan makonnin da muke ciki bayan sallar layya. Allah ya ma ɗan uwansa shaƙiƙi, ɗan uwansa na uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Da aka huɗu basa ta yau a masallacin haramin Makka sai ta shafi dangane ga mutuwa da kuma ba da haƙuri ga 'yan uwa idan suka rasa ɗan uwansu. Sannan kuma ya kamata a yi ta'aziyya irin ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kauce ma ta'aziyya irin ta jahiliya, ta kuka da dukan ƙirji da dukan jiki da ɗiban ƙasa a zuba mai jiki ana wayyo Allah na ban na lalace, ina zan sa kaina. Irin waɗannan kalamai duka ya ja hankali akan cewa ba sa daga cikin abin da shari'ar addini ta shar'anta mana. Kowa ya zama mai haƙuri, mai juriya akan waɗannan al'amura da suke faruwa na rabuwa da 'yan uwa yau da kullum. Sannan mutum ya kyautata ayyukansa tsakaninsa da Ubangiji, domin wannan aikin zai zama mashi abokin hira a kabarinsa, zai zama kuma makomarsa a gobe alƙiyama. Wanda ya muna na rayuwarsa zai zama cewa ya samu mummunan abokin zama a cikin kabari, sannan makoma za ta munana a gobe alƙiyama. Wannan da waɗansu abubuwa makamantan wannan su ne takaitaccen abin da wannan limami a Sheikh Abdullah Dr. Abdullah ibn Awad Aljuhani ya gabatar a wannan masallaci da yake haramin Makka, wanda huɗuba ce da take takaitacciya amma kuma tana ɗauke da abubuwa masu tarin albarka da alkhairi wanda su kwanta mu musulmi da hankalinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdulmuɗallib Muhammad Awal Gusau kenan ɗauke da wannan fassarar huɗu ba. Da yake kuma an ce wai taɓa kiɗi taɓa karatu, bari mu je ga Hajar Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa a cikin sashin nan na kundin hikaya.
Sai ganin Turaki suka yi ya ƙaru su wajen, bai tsaya wata wata ba, ya fusgo hannun Zainaba, sannan ya kalli Jalal ya ce, "Kai haƙuri yaya." Ya shiga jan Zainaba suka yi waje. Kaje ta ja dogon tsaki ita ma kafin ta bi bayansa tana zabgawa Juwairiya harara. Yarima da ke tsaye ya maido da kallonsa kan Juwairiya da ke ta sharar ƙwalla. Ƙarasawa ya gabanta yana rungume da hannayensa a ƙirjinsa, kafin nan ta ji ya ce a taƙaice, "Ki saka a zuciyarki ba zan taɓa bari ki subuce min ba." Yana gama faɗar haka ya tafiyarsa. Juwairiya ta bayan shi da kallon mamaki. Ba zai bari na subuce masa ba, me hakan yake nufi? Ta dafa kanta, lallai idan bata yi a hankali ba Yarima yana gab da rikita mata lissafi. To Jakadiya ce da kanta ta shiga da Juwairiya wajen shakatawar Yarima. Ta ce, "Nan ne wajen aikin ki Juwairiya, nan ne kawai nake ganin zai nisanta ki daga duk wani rikicin gidan sarauta." Juwairiya ta murmusa ta ce, "Na gode da kulawarki in na jakadiya." To da daddare duk sun gama aikin su, suna tsaye suna jiran jakadiya ta fito su sallame su. Sai ga Sarayya ta shigo tare da Umaima a bayanta. Ta ci gayu kamar za ta gasar sarauniyar kyau domin yau ne kwananta. Ko kallon inda su Juwairiya suke bata yi ba, Umaima kam har da zuwa ta gaisa da su tana karewa Juwairiya kallo. To anan za mu dakata a wannan sashi na kundin hikaya. To fa ana yin ta soyayyar sarki ɗungurungum da baiwa, baiwan ma Juwairiya wanda ake tunanin ƙonannen fuska ne da ita. To ku tarbe mu a shiri na gaba a wannan sashi na kundin hikaya domin jin yadda za a ci gaba da kayawa.
To madalla, an gaishe ki Hajara da wannan ƙoƙari. Yanzu kuma ga Salis Abdallah ɗauke da rahotonsa na nasiha.
Riba na daga cikin laifuka guda biyu da Allah ya shelanta yaƙi ga duk mai aikata su, wato dai ga duk mai ci ko ta'amuli da riba. Ubangiji na sanar da shi cewa ya shirya fitowa filin daga domin su fafata. Kenan ga duk mai ta'amuli da riba, to kai tsaye yana yaƙi ne da Allah da manzansa, kuma ga duk wanda zai yaƙi Allah da manzansa ba zai taɓa yin nasara ba. Haka kuma Allah kan cire albarka ga duk wata mu'amala da aka gina a kan riba. Wannan yana nuna mana haɗarin ci ko ta'amuli da riba ta kowace fuska. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
شفيع الخلق في يوم.
التنادي.
To fatanmu dai Allah ya ba mu iko da abin da muke saurara daga cikin wannan rahoto na nasiha. Yanzu kuma ga wakiliyar saƙonni Hauwa Awal Muhammad.
Za mu fara da saƙon Bashir Abdullahi Hotoro, inda yake cewa, "Salam, gaskiya ya kamata duk wanda ya yi kisa shi ma a yi masa abin da ya yi, hakan zai sa kowa ya zauna cikin aminci." Shi ka saƙon Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera cewa ya Allah Ubangiji mun tuba, Allah ya shirya mana matasanmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Shi kuma wannan sako na cewa, "Salam, bawan Allah, Allah ya ji kanka, Allah ya tona asirin wanda suka yi aika aika." Sako daga Yusuf Dan Tsako na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir. Shi kuma wannan sako cewa ya salam rikicin duniya, fatan alkhairi, godiya ga hadimar rikicin duniya. Sako daga Abdulrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa. Saƙon Usman Aminu cewa Islam rikicin duniya, Allah ya ji kan wanda aka kashe, Allah ya tona asirin wanda suka yi maka haka, amin. Shi ko wannan sako na cewa, fatan alheri, mu dai abin da zamu ce Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Sako daga Skora Mai Faci. Shi ko saƙon Habu na Ibrahim Taku Zabainawar Inusa cewa asalam duniya ina zaki da mu, Allah ya ji kan Mansur. Sai saƙon Shafa'atu Muktar Maman Fati, inda take cewa, asalam jami'an rikicin duniya, gaskiya na yarda da maganar barista, Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar Najeriya da ma duk duniya, Allah ya taimaki musulunci a duk inda yake. Shi ko wannan sako na cewa, salam, wayyo Allah, mutum yana zaman sa lafiya ku kashe sa, ya kamata gwamnati kar ta bar wannan maganar, rashin imani yayi yawa, Allah ya ji kansa ya sa annabi ya san da zuwansa. Sako daga Kairar Ɗorayi. Saƙon Zainab Indabawa cewa ta yi, salam o ke duniya ina zaki da mu, wai ran dan adam ya zama ba a bakin komai ba, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, kai kuma wannan bawan Allah, Allah ya ji kanka da rahama. Saƙon Salihu ya gidan dan mai kunu cewa ta kuɗi masu gidan rana, 'yan Najeriya da kuɗi, kowa ya samu nama maye ne. Shi wannan sako na cewa, ya salam, Allah ya ji kan Mansur, yan uwa da abokan arziki sai haƙuri, kowa da tasa hanyar. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Sakon Shaifin Layi Sharukan cewa, ya Allah ka gafarta wa matashin da aka yi wa yankan rago a kasuwar Ƙofar Wambai, Allah ka tona asirin wanda suka yi masa haka. Saƙon Abu Zahar cewa ya kakakin rundunar 'yan sanda, Allah ya ƙara taimakon ku. Shi ku saƙon Abba Jesse inda Abu garkuwan a Moscow Radio cewa ya asalam jinjina da kuma fatan alkhairi a gare ku, shirin rikicin duniya Allah ya ci gaba da dafa muku. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku ta wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku ko da yaushe.
To an gaishe ki sarauniyar saƙonni, wanda kuma da haka ne shirin namu na rikicin duniya zai tsahirta a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kammalar shirin, musamman ma Bashir Idris Ungwaggo da Hajar Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa, sai Hauwa Awal Muhammad sarauniyar saƙonni, ni Mustapha Bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairansa, na barku lafiya.